To akwai sake da muke ire-iren waɗannan sunnoni ba mu ƙoƙarin raya su, ko kuma in muna yi ba ma sa matanmu su yi da 'ya'yanmu. Wanda kuma Allah maɗaukaki ya gaya mana ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsere da kawunanku da iyalinku daga wuta. Duk wani alheri komai girmansa komai kankantansa mu riƙa umurtan matanmu da 'ya'yanmu su riƙa yi, saboda ai abu ne mai daɗi a ce yanda kake tare da iyalinka a duniya, a lahira ma ku haɗu tare ku shiga aljanna ko? To kai kana raya sunnar Manzon Allah, matarka ba ta rayawa. Ka tafi makaranta ka ji an ce ga yadda ake sallah yadda ya kamata, ka koya, matanka tana wani irin sallah na daban, baka gyara mata ba. Yaya za a yi makomarku ta zame guda? Ya kamata mu riƙa kwaɗayi game da raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu gane duk abin da annabi ya kira mu mu yi, to cikinsa akwai alheri, sai dai in ilimin mu bai ba mu ba. Me yasa Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul?
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah. Kada idan annabi ya kira ka ka ce to ai wannan kira mustahabi ne ko sunna ce ko mandubi, kai baka yin komai sai wajibi, kuskure ne. Istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah, wa lirrasuli, ku amsa kira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah ya kira ku zuwa ga abin da zai raya, ko annabi ya kira ku zuwa ga abin da cikinsa akwai rayuwa. Kun ga ashe duk sunnar annabi in mun riƙe ciki akwai rayuwa. Kace to sakaci ɗin nan shi ke sanya basira ta bace. Wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana iya shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, tsakanin mutum da zuciyarsa. Yau ka ji an ce wannan abu sunna ne, kace ba zan yi ba, mustahabi ba zan yi ba, sai farilla ko? To akwan a tashi, duk mutumin da ke raina mustahabi, in ji wani malamin sunna, ya ce kafin wannan mutum ya mutu sai ya kai ga raina sunna. Wanda yake raina sunna kafin mutuwarsa sai ya kai ga raina farilla. Wanda ke raina farilla kuwa kafin ya mutu sai ya zama dan bid'a. Shi ko dan bid'a kafin ya mutu sai ya zama kafiri tantagariya, in ji wannan malami. Allah ka tare mu. Saboda haka yasa mu riƙe sunnar annabi komai girmanta kuma komai kankanta ta, mu jingina batun cewa akwai mustahabi akwai sunna, mu zabura kamar yadda Imam al-Qurtubi yake faɗa a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis Muslim. Yace su sahabbai da zaran an ce annabi ya ce, to ba sa tambaya, wannan magana ta annabi mustahabi ne ko sunna ne don mu yi? A'a, zabura suke su raya mustahabi irin zaburan da suke wajen raya sunna. Zaburar da suke wajen raya sunna irin ta suke yi wajen aiki da umarnin Allah ko wajibi da ya fito daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin raina addini shi ke sa Allah ya saka shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa. Allah ka tsare.